To annabi ya zo a matsayin ƙarshen annabawa, amma duk ya fi annabawan daraja ko bai su ba? Kenan zuwan annabi Adam farko bai cutar da manzo Allah ba. Zaka wa Allah gyara? To kaga kan rikicin nan da ake, sai suka ce an haifi manzo Allah da kaciya, sannan da kwalli aka haife shi. Ba ita ce abin da ya da rikici a Kano ba? Sun fito suna zanga-zanga. Malam Lawal Triumph, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kubuto da shi, yana hannun DSS. Jiya muna waya da Sheikh Abdullah Gadon Kaya da daddare, sai nake jin cikakken jawabi game da abin da yake faruwa. Saboda wannan saƙon muna aika shi zuwa ga duk hukumomi, sannan duk ga al'ummar gari baki ɗaya game da wannan matsala. Na farko, abin da kes biyu ne. Kes na farko, masu zanga-zanga sun fito suna zanga-zangan wai Malam Lawal Triumph ya ce ƙarya ne, ba a haifi manzala da kaciya ba, sannan ba a haife shi da kwalli ba, don babu wani dalili da ya tabbatar da haka. Kaga idan mutum yana so a wanye lafiya, kaga sai ya zo ya ce to ni ga dalilin gashi, sai ka buɗe littafi sai ka kawo. Ba zanga-zanga za ka yi ba, zanga-zanga ta 'yan tasha ce, ta 'yan ƙwaya ce. Cikin harkan ilimi ba rudani, ba faɗa. An fahimta? Sai ka kawo. Ya ce to in kana ɗaukan wannan daraja ce, to akuya ma ana haifiyanta da kaciya, ba ka yi faɗa ba? Sai ce sannan aka haifo akuya ma wani lokaci dawa da kwallin da kake magana. Da haka wannan ba sai ka kawo manzan Allah zai zama daraja ba, dan Allah ya daraja shi. Dala me laifin shi a nan? Wai wannan magana shi ne sai suka siyasanta da wai ya zagi manzan Allah, wai ya yi su'ul adabi wa manzan Allah. Gwamnan jihar Kano, Allah ya sa mai hankali ne kuma ya san me yake. Idan kana shugabanci, to abin da ake so ka yi, kai amfani da nazari da tunani. Sadda suka zo, kaga hikimar da ya amfani da shi, bai ce a a ku tafi ba, a sai ce ba matsala, ku zo za a saurare ku. Haka yayi. Me ya matsala? To ku rubuto. Ba shi kenan ba? Gashi gashi shi za a nemo shi, sai a zo yi jawabi, a nemo kuma karatun. Wannan rigimar sai kuma matsala ta biyu, kes ta biyu shine an samu wasu masu zagayen maulidi suka kona masallaci a jihar Kano. Wannan masallaci ne masallacin Ahlus Sunna, da duk littafai har da Qur'anai an kona da sunan zagayen maulidi, da sunan adawa dawa Ahlus Sunna a jihar Kano. Wannan abin da suka yi sun kyauta? Ba su kyauta ba. Allah da kansa ya ce, man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'ami fi kharabiha. Duk duniya Allah ya ce wa ya kai zaluncin wanda ya hana ambatan Allah a masallacinsa, kuma ya ci gaba da kutsawa yasa aka rushe masallacin. Allah ya ce duk duniya ba wanda ya kai shi zalunci, duk duniya shine azzalimi na farko inji Allah. Kaga wannan abin laifi ne, keta doka ne, kuma ba mu ji abin da nan federal nan Abuja suka ɗauka na mataki akan wannan ba mu ji ba. Sai shi ma Allah sai ya maganan cewa ba mu yadda ba, faɗin cewa ba mu yadda ba to shine kuma ya laifi. To kaji dalilin kamawa. Shin wa'inda su suka kona, doka ta ba su dama su kona? Sannan me kuka yi akan wa'inda suka kona? Sannan shi magana kawai yayi, babu wani abin da ya biyo baya. Kun turo daga sama an kama shi. That means akwai wa? Akwai lauje cikin wa? Nadi. To amma abin da muka sani shine ita da'awa ta tauhidi, bari ku jin gaya muku wani abu, wannan abin haka yake. Duk wanda zai da'awa ta tauhidi to cikin biyu ɗaya sai ya faru da shi, ko dai a daure ka ko a kashe ka. Wannan ka'ida ce. Irin ta wannan da'awar ta sa su Malam Jafar suka rasa rayuwarsu. Wannan da'awar ta sa su Malam Albani suka rasa rayuwarsu, da ire-iren su da yawa. Saboda ka ce abi Allah, kuma duk wanda ya sani masu zanga-zangar nan rigimar da suke ba rigima ne akan haƙƙin annabi ba. Wannan Jawahirul Ma'ani da aka buɗe ake fallasa shine matsalarsu.
A duniya ba wanda zai gaya mana san manzo Allah. Wallahi wannan magana muke yin ta tun daga ƙahon zuciya har ya zama shaida gaban Allah. Domin ai san annabin ne ya sa malaman mu su suka shahara a sauti kutubu sitta hadisan manzo Allah. A tafsiri mun mi kowa fintinkawa ƙasan nan. A karantar da hadisi mun ma kowa fintinkawa ƙasan nan. Kuma kowa a zai kaje kai satin na karantar da tarbiyya da raya al'umma su ake yi. To haka ne zaka ce mana makiya manzo Allah saboda mun ce maka kakka hada Allah da annabi a waje ɗaya. To saboda haka abin da muke faɗa wa hukuma shine ta yi adalci. Kuma kowa ya sani a kafuwar tsarin tafiya ta Ahlus sunna ai ba da yaki aka kafu ba. An san yan ta'adda a ƙasar nan. Duk wanda kaga yayi ta'addanci cikin Ahlus sunna to asali dan bakin haure ne shigowa ya ba asali ba ne. Zaka yi cewa Muhammad Yusuf asalinsa dan Shi'a ne. Ko Muhammad Yusuf jigo ne a tafiyar sunna? Ba jigo ba ne. Haka ba kowa ba ne, almajiri ne kamar da kowa yake almajiri a cikin tafiyar sunna. Jagorori zaka kawo cewa su ne yan ta'adda. Kuma su suka yaƙi Boko Haram a Najeriya. Akan wannan Malam Jafar ya rasa ransa, akan wannan Malam Albani ya rasa ransa. To kaga idan ana wannan ba za a zauna lafiya ba. Amma dai abin da muke faɗa shine in wannan shine dalilin kamun tabbatar da tauhidi, tabbatar da matsayin Allah da korewa annabi matsayi na Ubangiji, to ku shirya kama duk malaman sunnan Najeriya dan ba za a daina ba. Dan daga lokacin da kake tunanin cewa wannan shine barazana, to wannan matsayin da kake kai ka kusa ka rasa shi. Sannan zai zama maka hasara kuma za ka yi da ka sani. Ka je Saudiya, raudan manzan Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi manzan Allah ka ganza baka. Sai dai ba su sani ba, amma dai suna gani ba sa bari. Za a nuna maka ga inda ake wa addu'a can shine Ka'aba. Akwai wani bidiyo da na gaina yawo na wani Balarabe, yayi ta fama har tausayi bani. Tsayawa yayi a wajen maqama Ibrahim. Allah ya ce wattakhizu min maqama Ibrahim musalla ba. To mutane suka zo sai su zo su nan ga addu'a wajen, sai dinga koran su. A'a, ba nan ake addu'a, can ake yi, nan ba a addu'a, ba a roƙansa. Haka yi ta fama, amma mutane sun ƙi ji. Saboda shi tauhidi ya haɗa shi da tabbatar da shi yana da matuƙar wahala. Kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi. Wanda ya kama hanyar to ya sani ya kama hanya ce tawa ta gwagwarmaya. Dan duk annabawan Allah akan wannan suka ƙara rayuwarsu. Ka duba yadda manzon Allah yake kyamar a kai shi matsayin Allah, har addu'a yake cewa Allahumma la taj'al wathani, la taj'al qabri wasana yu'bad. Allah bayan raina kar ka bari a bautawa kabarina. Manzon Allah yake wannan addu'a. Amma za ka ga wani ya ce daga nan Najeriya ce da Allah in ka je Madina ka gaishe min da manzon Allah. Shi ya ɗauka zuwa ake a ce manzon Allah ga mana mun zugo. Abu ɗaya za ka yi manzon Allah ya ji ka kamar salati. Ba ka ƙara wani abu, assalamu alaikum ya rasulullah. Ba a roƙon manzo Allah, Allah yake roƙo. Ba a roƙon manzo Allah, matsayinsa bai kai wannan ba. Allah shi ke da matsayin roƙo. Ina rantse muku da Allah maganan nan da nake yi, duk mutumin da yawa Allah shirka, duk yadda yake son manzo Allah sai ya je wuta. Wannan kawai magana ce. Duk yadda yake tunani yana bin manzo Allah, in kawa Allah shirka ba ruwan Allah da bin manzo Allah da kake, sai ka je wuta. Dan da gaske manzon Allah kake bi, zaka bi dokokin da annabi ya sa maka wajen bin Allah. Yanzu za a ga har wata kalma mutane suke amfani da shi kan matsayin manzon Allah, sai mu ce ya ce na tuba ya Rasulullah. Ya Rasulullah mun tuba. A wajen wa ake tuba? Duk mutumin da ya tuba zuwa ga manzon Allah yawa Allah shirka. Domin da kansa Allah ya faɗa cikin suratul A'raf nake gani, alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu mi anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru li dhunubihim, sai ce me? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce waɗanda suka aikata alfasha, suka yi zunubi, suka yi laifi ko suka zalunci kansu, farkon abin da suke fara lissafi sai su tuna da Allah. Ba manzo Allah suke tunawa da shi ba, Allah suke tunawa da shi. Wastaghfaru li dhunubihim, daga nan sai su nemi gafaran zunubansu. Sai Allah ya ce to a tambaye su mana, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, Duk duniya wa ke iya gafarta zunubai in ba Allah ba? Akwai? Da haka mutumin da ya ce na tuba zuwa ga manzan Allah, shirka ya ko ba shirka ya ba? Matsayin Allah ya ɗauka ya ba manzan Allah ko ba matsayinsa ba? Ta ya za a yi mu wayi gari jahilai su ne za su jagorance mu game da nuna mana yadda za mu so manzan Allah? Dole masu ilmi su za su gaya mana waye manzan Allah. Wani zai faɗi sai ya ce ya Rasulallah, faɗi wanda yayin nan manzan Allah ya kamata ya kira ko Allah? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, sai ce me? Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce a ilahu ma Allah? Wane ne idan mutum ya shiga bala'i yana neman ɗoki, yana neman agaji, kuma waye a lokacin in ya ga dama zai kawo agajin? Ba Allah ba? Sai Allah ya ce a ilahu ma Allah, yanzu kuna ganin akwai wani Allah bayan shi wanda kuke da shi a sama? Babu. Kenan wanda ya ci zai faɗi ya ce ya Rasulallah, zai zauna ya ce ya Rasulallah, matsayin Allah ya ɗauka ya ba manzo Allah ko ba matsayinsa ba? Wa'innan shine abubuwan da suke faruwa a yau. Har ta kai ga mutane in za su yi rantsuwa ba sa rantsewa da Allah, sai su rance mun rantse da manzon Allah. Wani ma sai ya ce na rantse da kabarin manzon Allah. Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk mutumin da zai rantsuwa, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka rantse ka rantse da Allah ko kuma dai kai shiru. Ubangiji yana da daman ya rantsi da duk abin da yake so, amma bawa baya da dama ya rantse da kowa sai Allah. Shi yasa Allah cikin ikonsa ya yi rantsuwa da sama ya ce was sama'i zatil hubuk. Ya yi rantsuwa da rana ya ce wa shamsu wa duhaha. Ya yi rantsuwa da wata ya ce wal qamari iza taraha. Ya yi rantsuwa da hantsi ya ce wad duha wal laili iza saja. An fahimci abin da kyau? Allah yana da iko ya rantse da abin da ya ga dama. Amma kai kuma sai aka ce kar ka rantse da kowa sai wa? Kai ko magiya za ka yi, ba a yadda kai magiya da kowa ba sai Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wa'inda kuke magiya dan shi. Ka yi min saboda Allah, ka taimake ni saboda Allah, ka rufa min asiri saboda Allah, ka bani saboda Allah. Kadai za ka kira, babu sunan manzan Allah. Waye manzan Allah? Bawa ne kuma ɗanwa, ɗan saƙon Allah. Daga cikin sharrin ma ka ji mutum ya game gaba ɗaya girman Allah da matsayinsa sai ce wai kayan Allah na manzan Allah. Wannan ya dace da girman manzan Allah? Yaya aka yi kana so sai ka girma manzan Allah sai ka naƙasa darajar Ubangiji? To annabi ya da kansa ya tabbatar da kayan Allah gaba ɗaya ba nashi ba ne, na Allah ne shi kadai, sai abin da ya so ya shi kansa. Da kansa Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Annabi ya ce qul la aqulu lakum indi me khaza'inullah wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ko ala sa aya haka take. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wannan aya, ya ce ni ban gaya muku na mallaki taskokin Ubangiji ba. Kaga taskan Ubangiji ne waye? A taskan nan akwai duk abin da baka tsammani, komai. Allah ya ce babu wani abu face muna da taskansa a hannunmu. To sai ka ce a nan kayan Allah na wane ne? Na annabi ne. Daga cikin kayan Allah akwai kashewa, akwai rayawa. Annabi yana kashewa yana rayawa? Baya yi. Daga cikin kayan Allah akwai azartawa, akwai talautawa. Wa annahu huwa agna wa aqna. Annabi yana talautawa, yana azartawa? Baya yi. Daga cikin kayan Allah akwai wato ainihin halittawa. Wa annahu khalaqa az-zawjayn az-zakara wal unsa min nutfatin ila idza tumna. Cikin kayan Allah akwai halitta, kuma Allah shi ya halicci wa mace da namiji ne ta hanyar wato ainihin zuba maniyyi a cikin mahaifa. Manzo Allah yana wannan? Baya yi. Idan kai wannan ka zalunci manzon Allah. Har an kai ga an wayi gari yau ba a jin sunan Ubangiji a bakin mutane, sai dai sunan manzo Allah kadai. Manzo Allah abin da ake buƙata ka masa shine kai masa biyayya.
Idan ka ce bala'i ya fara maka zaka kira manzo Allah, sai annabi da kansa sai ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, sai ce me? Illa ma sha Allah. Dan ma ka fahimci ba zai iya ma komai ba. Yace ni ɗin nan ban mallaki cutarwa ko amfani wa kaina ba sai abin da Allah ya so. Sai abin da Allah ya so. Shi annabin da kansa ya kalli yarsa na Fatima, ya ce mata ya Fatima, ya ke Fatima yar annabi Muhammad, salini min mali ma shi'iti, duk abin da na mallaka na duniya ki roke ni zan baki, amma ki sani in an je lahira ki ta kanki, ba zan iya amfana maki komai a gaban Allah ba. Annabin da kansa ya sake cewa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Duk wanda aikinsa ya masa jinkiri, baka yi aikin da ya dace ba, kar kai fata, kar kai tunanin cewa a lahira dangantakanka da wani zai amfane ka. Da zai amfana da ya amfana Abu Talib, da zai amfana da ya amfani Tarihu baban Annabi Ibrahim. Amma dukkaninsu da zai amfana, da dangantaka yana amfanan mutum, da ya amfani matan wa? Matan Annabi Nuh. Da dangantaka na amfana ba aiki ba, da ya amfanin matar Annabi Lut. Daraba Allahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Allah ya ce me? Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. To wani sai zo ya ce maka wai in ka so manzo Allah kawai ko baka yi sallah ba za ka shiga aljanna. In jiwa? To shi kanshi annabin yana sallah, ba ƙarshe ba kenan? To taya wanda ka so shi, shi yayi sallah dan ya tsira? Har na Aisha tana ce masa ya Rasulullahi, kafanka ya kumbura, ya tara jini, baka sassauta wa kanka ba kai da Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, baka sassauta wa kanka ba? Sai annabi ya ce bana gode wa Allah ba. Shi wanda kake cewa ba sai an yi sallah ban an so shi an tsira, shi yana sallah. Ya za ku rikita addinin da manzo Allah ya zo da shi? Idan mun zama haka, me bambancin mu da kiristoci? Annabin da kansa yake cewa kar ku kuzuzuta ne kamar yadda wa nasara suke kuzuzuta Isa dan Maryam. Annabi ya ce ni fa abin da nake so ku riƙe ni a matsayi shine ku riƙe ni a matsayin bawan Allah kuma manzo Allah. Lokacin da mushrikai suka saba wa annabi, sai annabi ya ce musu qul ma kuntu bid'an minar rusuli. In kun karyata ni ba ni ne farkon wanda aka fara karyatawa ba. Wa ma adri ma yuf'ali bi wala bikum. Ni ban san me zai same ni ba a duniyan nan. Yadda aka kashe manzanni ni ma haka za a kashe ni, ko rana za a yi daga garin Makka ban sani ba. Kuma ban san me Allah zai muku bayan karyata ni da kuka yi. Lamarin yana hannun wa? Daga cikin matsayin sai suka ce annabi ya san gaibi, amma kuma ya san gaibi Allah ya ce yas'alukan nas anis sa'a, sai Allah ya ce masa ma me? Qul inna ma ilmuha indallah. Mutane suna tambayan ka kai manzo Allah game da kiyama, kawai abin da muke so ka gaya musu ka ce ilimin na wajen Allah. Ya san gaibi? Ya sani ba. Wanda ya san gaibi zai ce maka law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Har a waye gari mutane yau sun zo kan wannan abin suna so su tada rikici a Najeriya.